بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 20 ga watan Ramadan, a hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Mars a shekara ta 2025 miladiya. Za mu tashi a aya ta 62 cikin Suratul Baqara. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabi'in.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabi'in man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan aya ta sauka bayan faɗi na Salman al-Farisi, kamar yadda wasu daga malamai suka tafi, Ibn Abi Hatim da makamantansa, cewar Salman al-Farisi, wanda mun san ƙissarsa mashhuriya ce, ɗaya ne daga cikin mutanen Farisa, wanda asalin mutanensa masu bautar wuta ne, su ne mutanen yankin Iran ta yanzu. Asalin mutanen yankin a suna bautar wuta. To Salman ya haɗu da waɗansu malamai na Nasara, wato mabiya addinin Kiristanci, suka nusashe shi wannan addinin na Kiristanci. Amma da ke sun kasance nasu yana ta gudana ne akan tsari mai tsafta, sai ya zamo a Salmanul Farisi ya zauna a hannun malamai sun kai guda uku, kuma mutane guda uku nan dukkansu sun yarda da manzancin manzan Allah, duk da lokacin bai bayyana ba. To har ta kai gaje isar mai tsayi ce, Salman al-Farisi an zo da shi garin Madina, an siyo shi a matsayin bawa. A ƙoƙarinsa na saduwa da manzan Allah wani ya saida shi. To manzan Allah ya yi hijira ya zo garin Madina ya sadu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Salman al-Farisi ya zo masa, duk da an ce ranar farko da ya niyyar zuwa, ubangidansa ya ce masa, kana bawa, wa ya kai ka shiga cikin shagalin jama'ar gari? Sai aka hana shi zuwa gun ma'aiki. Wannan ta sa bayan wani lokaci sai ya je ya ziyarci manzon Allah, ya karanta a cikin karatun da malamansa suka yi masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama yana cin kyauta, baya cin sadaka, kuma a kafaɗarsa akwai katumin nubuwa. Wannan ta sa da ya zo ranar farko zo da dabino, ya ce maza Allah ga sadaka, sai ga Annabi ya karɓa ya bayar.
Bai ci ba. A nan sai ce na ga alama ta ɗaya. Da aka zo karo na biyu, sai ya ƙara zuwa da dabino, sai ce manzon Allah ga kyauta. Sai manzon Allah ya karɓa, sai ya ci. Sai ce na ga alama ta biyu. To ta ukun ita ce mai wahalar gani. Ta yaya zai ce wa ma'aiki buɗe ka faɗarka in ga abin da aka rubuta? Ba zai yi ba. Da haka sai ya je ta bayan ma'aiki yana ta lallekawa ko zai ga alamun abin da aka faɗa ɗin, tun da an ce wani zane ne da girmansa bai wuce ƙwankurciya ba. To a nan ne ya damu, yana ta zagawa ta bayan ma'aiki. Shi kuma mun sani annabi yana kallon na bayansa tamkar yadda yake ganin na gabansa. Manzo Allah sai ya waiwaya, sai ya kalle shi, sai ce Salmanu, kana son ka ga katimin nubuwa ko? To ba na buɗe maka gani. To wannan shine shigarsa addinin musulunci. Ya zo da abubuwa da yawa. To a cikin maganganun da ya zo da su, ya ba manzo Allah labarin wasu mutanensu da ba sa shirka, suna yawan cewa la ilaha illallah, kuma ba su sadu da annabi ba. Sai yake cewa manzo Allah waɗannan mutanen ya matsayinsu? Shine sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya: innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara. Lalle waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, wal ladzina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa, wan nasara, da nasara, wasabi'ina, da sabi'awa, su ne wanda Salmanu din yayi tambaya a kansu. Man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, yayi aiki na gari, walahum ajruhum inda rabbihim, lalle suna da sakamako a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu wani tsoro a gare su, wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba. To a nan za mu gane wani abu mai girma. Da farko dai wannan ayar ta maimaitu a cikin Alkur'ani har wajen sau uku. Na farko a cikin Suratul Baqara gashi nan, sai kuma a cikin Suratul Ma'ida, innal ladzina amanu wal ladzina hadu ko wasabiquna wan nasara man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sai kuma a cikin Suratul Hajj ne, innal ladzina amanu wal ladzina hadu wasabiina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku. To kaga wa'annan tartibat din, akwai inda an gabatar da as-sabi'un da wato rufa, duk da shi ma wannan wani karatu ne mai zaman kansa da malamai ke cewa salo ne daga cikin uslubai na jazbul intiba. Wato idan ana so a ja hankalin mutum, tunda an ya tafi akan wani tsari da za a iya cewa ba shine sananne a wajen Larabawa ba. Wasu kuma na cewa a akwai takadiri ne a wajen. Duk abin da ya zama akwai takdiri, a kar ka ga abu mansubi ne a maida shi marfu'i, za a iya kaddara wani abu ne, kamar wanda zai ce Bismillahir Rahman arrahimu, ba zai ce Bismillahir Rahmani arrahimi ba. An tambaye shi dalili, sai ce ai ina nufin bismillahi allazi huwa arrahman wallazi huwa arrahimu. To kaga akwai takadirin allazi huwa a wannan tsakanin din. Allahu a'lam. Abinda dai muke sanadin sa a nan shine Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suka ba da gaskiya. Kaga wanda suka ba da gaskiya a nan jumla ce da take haɗe dukkan mu'minai gabaki ɗaya. Duk da wasu na cewa a nan ana nufin imani na fitra, kasancewar kowa Allah ya halicce shi mutumin kirki, mumini a asalin halittarsa. A kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawayhi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Wasu na cewa wannan shine imani na fitra, ko dai wasu na cewa a'a, wato wasu daga malamai abin da ake nufi imani na ba da gaskiya da Allah. Wallazina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa, suna dai Yahudu. An samar da wannan suna saboda an ce allazina hadu, hadu ai a ce waɗanda suka shiryu.
Wannan na nuna cewa Yahudawa shiryayyu ne? A'a, an samo sunan ne daga faɗin su inna hudna ilaika, mu masu shiryuwa ne zuwa gare ka. Daga nan sai ake ce musu Yahudu, masu shiryuwa. To amma wannan suna ne wanda ko da su kansu Nasara, ai asalin sunan su kaga mai kyau ne. Lamma asa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, nahnu ansarullah. Daga cewa mu ne masu taimakon addinin Allah, sai ake cewa mabiya a Annabi Isa Nasara masu taimakon addinin Allah. Amma a yanzu dukkan su guda biyan ai ba sa amsa sunayensu. Allah ta'ala ya ce da Yahudawa da Nasara da Sabi'awa. To Sabi'a su ne aka yi magana a kansu da yawa. Kamar yadda na faɗa, a wajen wasu malaman su ne mutanen da suke cewa la ilaha illallah, suna kan addini, amma kuma ba akan wata shari'a ta annabta ba. Wasu daga cikin malamai sun ce Sabi'awa su ne dai Majusawa. Duk da cewa an yi taƙibi a nan cewa to ai kuma ga can Allah ta'ala ya haɗe su a cikin suratul Hajji a cikin aya guda ɗaya, tunda ya ce a wasabi'ina wan nasara ko wal majusa wallazina ashraku, inna Allah yafsulu bainakum yawmal qiyamah, Allah zai rarrabe tsakanin al'amarin su ranar alkiyama. To a nan za mu iya cewa Sabi'awa daban, Majusawa daban. Ko ma dai menene Sabi'awa a nan? Wasu mutane ne da suke kan addini wanda ba madaidaicin addini ba. Ubangiji ta'ala ya ce dukkan su guda ukun nan ko huɗu, man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, yayi aiki na gari, walahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim. To lalle sakamakon su yana wajen Allah madaukakin sarki, babu wani abun tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, ko ba za su yi bakin ciki ba. Wato duk wanda ya ba da gaskiya cikin Yahudawa da Allah da ranar lahira, yayi aiki na gari, a haka nan a cikin Nasara, haka nan a cikin Sabi'awa, Ubangiji zai masu kyakkyawan sakamako ran alkiyama. Shin wannan aya tana nuna cewa Allah ya yarda da wani addini bayan addinin Musulunci kenan? Ko kaɗan ba haka take nufi ba, ko kaɗan ba ta nufin haka. Aya tana nan tana jaddada cewa duk wanda bai ba da gaskiya da Allah ba, duk wanda bai ba da gaskiya da Allah ba, bai yarda da manzancin manzan Allah ba, lalle wannan mutumin dan wuta ne. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riko da wani addini ba Musulunci ba, Allah ba zai karɓi addininsa ba, kuma yana cikin taɓaɓɓu ranar alkiyama. Da haka waccan aya ta cikin surata Ali Imran ta ba da amsa akan ita wannan shubha din. Ko dai abu na biyu, za mu iya cewa la'alla abin nufi a nan su ne mutanen da suke kan wannan addinin, suka yi riko da shi da gaskiya a lokacin fatara ba annabta. Shi kuma mun san fassarar fatara tana da yalwa. A waɗanda suke riko addinin na Yahudanci da Nasara da gaskiya, ba a samu wanda zai kama hannunsu ya nuna musu nagarta ta saƙon manzan Allah ba. Wasu na cewa waɗannan za a musu hukunci irin hukuncin ahlul fatarat, saboda kasancewar a wanda misali yake wani gari ko yake wata ƙasa, addinin da yake na Nasara, littafin da ya zo masa da irin karatun da yake cikin littafin yana kwatanta abin da yake ciki. Bai samu wanda zai gamsar da shi manzancin manzan Allah ba. Shi kawai labarin addinin Musulunci da ya zo masa, ya zo masa ne a matsayin kawai addini ne na 'yan da ƙayar baya. A nuna masa kawai Musulunci addini ne na masu ƙoƙarin tada hankali da ta'addanci. Ƙur'ani da aka bashi, yadda aka fahimtar da shi Alƙur'ani, an fahimtar da shi ne a haka. Bai iya samun wanda zai gamsar da shi addini da gaskiya ba. Ko dai ma saƙon Ƙur'anin bai je masa ba, kawai propaganda da ake yaɗa Musulunci ce ta zo masa. Wasu malaman na ganin cewa lalle wannan za a iya masa hukunci na ahlul fatara, Saboda saƙon addinin musulunci mai nagarta bai same shi ba. To irinsu irinsu ne ake nufi a nan. Za dai mu iya ɗauka a nan adalci na Allah Maɗaukakin sarki, cewar mutum ya amsa sunan wata fahimta, Ubangiji ta'ala baya afkawa kansa da ɓatanci har sai in ya aikata abin da ba daidai ba. Mun ga dai a nan yana nuna cewa da Yahudu da Nasara wanda suka tsaya suka yi aiki nagari, shi ko a cikin aiki nagari duk wanda ya tsaya ya fahimci saƙon Attaura da Injila to zai gane manzancin manzan Allah, sai dai in bai fahimci Attaura da Injila din ba da kyau ko bai samu malamai na ƙwarai sun koya masa ba. To a nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya zama ya keɓe irin waɗannan da ambato, kuma wannan shine al'adan Ubangiji a cikin Alƙur'ani. Duk yadda zai yi magana akan Ahlul kitabi sai mu ji yana warewa waɗansu yana yaban su a cikin su. Min Ahlul kitabi man in ta'amanu biqintarin la yu'addihi ilay wa minhum man in ta'amanu bi dinarin
بقنطار لا يؤديه إليك إلا ما دمت
wa minhum wa min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. A cikin su akwai wanda idan da zaka ba shi tarin dukiya mai yawa to komai yawanta zai dawo maka da ita, mai amana ne. Akwai wanda idan ka ba shi ajiyar dinari ɗaya, dinari ɗaya ba zai dawo maka da ita ba. Wato misali dai shine a cikin sako wanda inda zaka ɗauki trillions ka ba shi ajiya ba zai ɗau naira ɗaya ba zai dawo ma da kayanka. A cikin su kuma akwai wanda idan da zaka ba shi ajiyar naira 10 sai ya saci wani abu a ciki, ko ba zai dawo ma da ita ba sai kana tsaya kan. Kaga wannan shine adalci. Adalci ba Allah ta'ala kawai ya ɗauko masu barna a cikin sai ya ce duk gaba ɗaya haka suke ba, kamar yadda na yi ta magana jiya. Sai Allah ta'ala ya ce akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai mutanen banza a cikinsu. Sannan haka a wayan wuraren zaka ga laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. Allah ta'ala yana yaban waɗansu a cikinsu yana cewa ba daidai suke da wayancan ba, ba fa daidai suke ba Ahlul kitabi. A cikinsu akwai mutanen da suke tsayawa su karanta littafin Allah su yi ibada da shi tsayin dare, kuma suna sujada ga Allah, sun ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani da mummunan aiki. To duk waɗanda suka zama irin waɗannan suka yi abin alkhairi ba za mu hana su ba. Kuma ire-iren su gaba ɗaya sun ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar su Abdullahi bin Salam. Kuma za mu ga har a cikin masu wato addinin za mu ga Allah ta'ala yana yaban wasu daga cikin malamansu da suka zama mutanen kirki ne. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabakum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhban wa annahum la yastakbirun. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunakum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq.
إلى الرسول
Zaka gansu Allah ta'ala ya ce in sun ji abin da aka sakarwa manzan Allah saboda yadda suka gane gaskiya ne har kuka za su nagi. To irin wannan sai ya sa wanda ya gane gaskiyar ya yi tunanin yadda zai fahimce ka. Amma lokacin da kake karatu kana zagin mutane, kana cin mutuncinsu, kana duk mutanen banza ne, baka yaban kyawawan halaye na managartan cikinsu, ba yadda za a yi managartan cikin su fahimce ka. Wannan ina maimaitawa shine dai irin kuskuren da ake a yanzu, kaga a irin mutane masu gamewa ɗin nan, da zarar sun ga wani yana aikata barna a wata fahimta sai su ce ai duk masu fahimtar ma haka suke. Wannan bai dace ba, ba manhaji ne na addinin musulunci ba. Shi Allah madaukakin sarki ba wai da ƙungiya yake hukunci ba. Cewa wani dan ƙungiya kaza ne ba shine ma'aunin Allah ba. Ma'aunin Allah shine man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Ka ba da gaskiya da Allah, ka ba da gaskiya da ranar lahira, ka yi aiki na gari. Idan ka yi aiki to shikenan Allah zai ga abin da kai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Da haka mutum zai ga abin da ya aikata. Kuma Ubangiji ya yi alkawarin idan mutum ya yi nagari to zai ga sakamakon abin da ya aikata ranar alkiyama. Duk abin da ake irin na zamanin nan ka je amfani da alqab da sunaye yan kowace ƙungiya suna so sai sun yabi kansu, sun nuna su tsarkaka ne, sun ɗauko suna mummuna sun jingina wa abokan faɗansu. Wallahi dukkan wannan abubuwan ba abin da zai kai a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da za ku shekara 1000 kuna ba wa kanku suna mai daɗi, Kuna bawa waɗanda kuka saba da su suna mummuna, wannan ba zai rage su a wajen Allah da komai ba in mutanen kirki. Ya ishe mu misali, yaro ɗan ƙarami, hadisin sana cikin Tirmidhi, yaro ƙarami babarsa na shayar da shi akan cinyarta, sai ga wata mata ana jifanta, ana dukanta, ana cewa karuwa ce, karuwa ce. Sai mahaifiyar ta ce, Allah kar ka sa ɗana ya zama irin matan nan wulaƙantacce. Yaron yana shan nono sai ya saki nonon, sai ya ce, Allah ya maida ni irin matan nan. Ta ce, jama'a ku ga abin mamaki, yaro a shawul na goyo an haife shi kwanan nan kuma yana magana. Ana jimawa sai ga wani kamar sarki ko malami ya zo wucewa, abin girmamawa a cikin al'umma, ana cewa mutumin kirki ya wuce, jama'a na raka ita ce, Allah ya maida ɗana irin wannan bawan Allah. Sai yaro ya saki nono ya ce, Allah kar ya maida ni irinsa. Ta ce abin ban al'ajabi, ɗan ƙaramin yaro yana magana. Yana ɗaya daga cikin yara 11 da suka yi magana a shawul na goyo. Sai mahaifiya take tambayarsa, to kai kwa ya aka kake magana a cikin wannan kwanakin da aka haife ka? Sai ce, dalili, kin ce Allah ya maida ni irin wancan mutumin. Shi mutum ne a zahiri mutumin kirki a wajen mutane, mutumin Allah a wajen mutane, amma ba duk wannan abin da yake dan a yabe shi ne, kuma mai girman kai ne, dan haka Allah ta'ala baya tare da shi. Waccan matar kuma da kuke ake jifanta ake cewa mazinaciya ce, ba mazinaciya ba ce, sharri aka yi mata. Duk garin nan babu yardajjiyar Allah sama da ita a wajen Allah. To na zaɓi in zama yardajjen Allah ko zan zama wulaƙantacciya a wajen mutane. Wannan shine addini. Ba wai cewa mutane suna ta yabanka a zahiri ana cewa ƴan ƙungiyar ku ne akan gaskiya ko kana tare da su wani, wallahi ba shine ba a wajen Allah. Ka yadda da abin da kake gaskiya ne, ka yadda da hujjojin da suke hannunka, ka jira sakamakon ran alƙiyama. Allah ya dace da mu. Wa iza akadna mithaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ubangiji ta'ala ya yi magana akan Yahudawa da halayensu a baya, sai ya kawo aya tsakani ya gindaya wanda ta faɗi cewa duk wanda ya dawo cikinsu ya yi aiki na gari Allah yana maraba da shi. Kar ya zama ana ta yin karatu akan Yahudawa ku yi tsammanin kawai su ababen kyama ne a wajen Allah. A in sun dawo sun yi aiki na gari Allah yana maraba da su. To sai Allah ta'ala ya kuma ƙara dawowa cikin ni'imomin da ya musu a tunatar da su, ka ambata musu iz akazna mithaqakum, yayin da muka riƙe alƙawari gare ku, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaga dutse saman ku, zo ma atainakum biquwa, muka ce ku riko da abin da muka ba ku da ƙarfi, waskuru ma fihi, ku tsaya ku yi tunani cikin abin da muka ba ku cikin wannan littafi, ku yi tunani cikin sa, ku yi aiki da shi, la'allakum tattaquna, ko ka kasance masu tsoron Allah ta'ala. Wannan ayar an ce ta biyo bayan lokacin da suka raka Annabi Musa suka ce za su gana da Allah. Suka ga Annabi Musa din suka ce sai sun ga Allah, bayan an kashe su ɗin nan an tada su. To kuma sai aka ce musu to ga attaura su yi riko da ita. Sai suka ce to gaskiya su ba za su yi ba, abin da yake cikin attauran nan an karanta musu sun ji amma yayi tsauri, ba za su iya ba. Sai Allah ta'ala ya tara su wuri guda. Ubangiji ta'ala ya yi umarni ga dutse, babban dutse, aka cicciɓo shi ya taso setin inda suke gaba ɗaya, yake ƙoƙarin sakowa kansu. Suka duka gaba ɗaya suna sujada. Aka ce ga a tauran nan za ku karɓa ko ba za ku karɓa ba? Suka ce za mu karɓa, ku zo ma a ta na kun biƙuwa, ku karɓa da ƙarfi da gaske, kar ku yi wasa da ita. Suka ce mun da suka zuba suna sujada. Shine aka ce sun yi wannan irin sujadar, a wasu duka sun duka suka yi sujada da gefen kai ta yadda suna tsoron kan dutsen ya faɗo musu suna leƙensa.
Wannan shi yasa har yanzu daga cikin Yahudawa ba sa yin sujada su duka kai tsaye ga baki ɗaya, saboda wancan abin da iyayensu suka yi, sai ya zama su ma idan za su yi sujada sai su sa gefen kansu, gefen goshinsu, sai ya zama da shi za su yi suna kallon sama da ɗaya idaniyar tasu. Su kuma wayancan sun yi ne saboda tsoron kan dutsen ya faɗo musu. Allah ta'ala ce ku karɓa da ƙarfi kuma ku yi aiki da abin da yake cikinsa, ko ku ji tsoron Allah ta'ala. Wannan shine kusan saƙon dukkan risala gaba ɗaya. Ba wai a baku littafi shine abin dubawa ba. Idan an baku littafin, za ku yi aiki da abin da yake cikin littafin. Aiki, tadabburi, wasu ma fihi kenan, ku tuna abin da yake ciki. Kitabun anzalallahu ilaika liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ko kuwa afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Shi da ma littafin an sakwar, to so ake mutum yayi tadabburin abin da yake cikin littafin, ya wa'azantu da shi dan yayi aiki da shi. Ba wai buƙata shine kawai ka haddace abin da yake cikin littafin ba tare da kana aiki ba. Kamar yadda yake cikin Muwatta ta Imam Malik, Abdullahi bin Mas'udin yana faɗa ga almajiransa, yana cewa antum fi zamanin kathirun fuqaha'uhu qalilun qurra'uhu tuhfadhu fihi hududul Qur'an wa tudayya'u hurufuhu, kasirun man yu'ti wa qalilun man yas'al, yabda'una a'malahum qabla ahwa'ihim. Yana cewa kuna cikin wani zamani malamai faƙihai masana addini a zamanin suna da yawa, amma mahaddata Qur'ani a cikin ku kuma 'yan kaɗan ne. Saboda su a lokacin haddar Qur'ani a wajensu shine duk aya ɗayan ka haddace sai ka fahimci saƙonninta, yaushe aka saukar da ita, me yasa aka saukar da ita, wayansu darussa ne a cikinta, wani fiqhu ne a cikinta. A irin wannan karatun ne Sayyidina Umar yayi shekara 12 bai haddace suratul Baqara ba.
Na'am.
Ɗansa Abdullahi bin Umar yayi shekara 8 bai haddace suratul Baqara ba. Ba wai an yi ne saboda ba basirar da za a haddace ba, ai sai a haddace ta a kwana 2 ba. Amma hukunce hukunce su ba su yadda in suka karanta aya sai sun fahimci sakonta kuma sun yi aiki da shi. Daga lokacin da aikin ya bi jikin sai ce to yanzu kam wannan ayar ya kamata ta zauna a zuciyarmu, ba mu je aya ta gaba. Shine Abdullahi dan Mas'udin ya ce masana fiqh a lokacin da yawa ne, amma mahaddata kuma yan kaɗan ne. Yace mutanen da suke kiyayewa dokokin Alƙur'ani su ne mafi yawa, amma mutanen da suke kiyayewa dokokin haruffan Alƙur'ani yadda za a karanta shi su ne ‘yan kaɗan. Ya ce mutanen zamaninsu mutane ne da suke gabatar da ayyuka kafin son zuciya. Tu'iluna salata wa taqsuruna al-khutba. Yace kuna tsawaita sallah, kuna karanta zance, wato kuna yawaita aiki, zance kuma a wajen ku ɗan kaɗan ne. Wa sayati ala nasu zamanu, to nan gaba kaɗan kuma wani zamani zai zo wa mutane kafirun qurra'uhu wa qalilun fuqaha'uhu. A zamanin ma ta alqur'ani da yawa ne, za ka yi ta ganin mahaddata, amma kuma masana alqur'ani da saƙon da yake cikin alqur'ani ɗan kaɗan ne, ba faƙihai a zamani. Yuɗiluna salata wa yaksuruna al-khutba. Zaka gansu mutanen zamanin sallar su ‘yan kaɗan, ‘yar kaɗan ce sallar, sai yawan zance, sun iya zance, amma ka zo janibin aiki, aiki ɗan kaɗan ne. Kasirun man yas'al wa qalilun man yu'ti. Maroƙa a zamanin da yawa ne, amma masu bayarwa kuma ‘yan kaɗan ne. Tudayya'u hududul Qur'an wa tuhfazu hurufuhu. Yace a zamanin zaka ga ana wulaƙanta dokokin Alƙur'ani a daidai lokacin da ake kyautata karanta harufansa, ana kula da ƙa'idodin tajwidinsa da ƙa'idodin karatunsa, Amma kuma ya za a ɗabbaka alƙur'anin, wannan kuma abu ne mai wahala. Yabda'una bi ahwa'ihim qabla a'malihim, suna gabatar da son zuciya kafin ayyuka. Wannan shine bambancin zamanin sahabbai da zamanin da zai zo nan gaba. Cewa yake zai zo nan gaba, amma ba na tsammanin akwai wata gaba da na karanta a yanzu a cikin wannan hadisin afarin na Abdullahi bin Mas'ud wanda yake buƙatar sai an yi sharhi an ce abin ya tabbata ko bai tabbata ba. Kusan yanzu zan iya cewa ba abin da bai bayyana an gani da ido ba.
Gaskiya ne.
Ayyuka, zance ya fi aiki. Su kuma a wancan lokacin aiki ake gabatarwa ba zance ba. Na sha magana kwanan nan kuma da ‘yan uwa muna zaune muna bitar Jalalaini, mun yi ta tattauna wannan zancen kwanan nan. Yadda mutanen da ɗin irin tsofin da mu ma fa muka tashi muka gaggani sosai, yadda suke girmama aiki fiye da zance. Mutumin da ba karatu yake haddacewa ba, zai wahala ka ji tsoho yana jan hadisi, ka ga wai kakan mutum wai ya zaunar da shi yana ce masa ya zo a cikin arba'una, ba ruwansa. Karatun mutanen da, malam ya ce wannan abin da kyau, malam ya ce wannan abin ba kyau.
Gaskiya ne.
Shi yasa malaman ba su damu da zance ba. Malami kawai zai zo ya zauna, la'alla ba in karatu za a yi Jalalainin a rana ɗaya sai a yi izu 2, kuma wallahi suna fahimtar karatun. Saboda su, kamar yadda na faɗa a baya, mutanen da suna addini ne da structure, suna da addini ne da tsari. Ba karatun suke haddacewa ba, tsarin karatun suke haddacewa. Idan an ce za a yi aure, to in Allah ya sa dokokin aure, yanzu misali kamar da na faɗa, idan ka ɗauko tsarin haƙƙin maƙwabtaka, akwai tsarin mutanen da ne da za a kula da haƙƙin maƙwabta da zumunci tsakaninsu, ya za a ci tare, ya za a sha tare, ya za a kula da yara tare. Idan ka ɗauko tsarin zumunci na 'yan uwa, akwai tsare-tsaren da aka yi masa ta yadda ɗan wannan zai dinga jin ɗan wannan ɗan uwan nasa ɗansa ne, wannan shi ma zai dinga jin ɗan ɗan uwansa ɗan ɗansa ne. Sannan idan ka dawo tsarin mu'amala, idan an yi haihuwa, a ɗauki shi ne abin da nake faɗa, an ce wa alal mauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, tsarin su na zanin goyo. A da yawan mu abin da muke tsammanin al'ada ne, amma su sun tabbatar a cikin karatu yake. Alƙur'ani ne ya faɗa cewa mace in ta haihu za a mata zanin goyo. Wannan tsarin zanin goyon musulunci ne, Allah ne ya ce ai. Kuma rizquhunna ɗin nan da Allah ya faɗa a azurta su, shine a ba su abin da zai taimaka musu wajen shayarwa. Duk mutanen da sun kiyaye waɗannan abubuwa, tsarin a musu kunun abu kaza, kunun aduwa, kunun biri, kunun menene. Sannan in ta haihu ga tsarin yadda za a dinga kawo mata nama akai akai. Wannan fa daga baya mun zo mun kiyaye shi, mun lissafa shi a cikin al'ada, amma addini ne. Shi da Alƙur'ani ya zo ya ce in ta haihu ka azurta ta, ka mata tufa. Ai faɗa ma akai, to ya za ka ciyar da ita ɗin, kuma wannan al'ada ce za ta tsara maka. To duka mutanen da sun tsara. Wannan shine abin da Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa, gabatar da aiki kafin son zuciya, gabatar da aiki kafin zance. Yanzu kana ɗauko malami ya zo ya ma bayani akan zumunci, zai ta kawo ma ayoyi da hadisa. Zamantakewar aure zai ta kawo ma ayoyi da hadisan. Zamantakewar makwabta zai ta kawo maka ayoyi da hadisan. Laluba ka ji shi da nasa makwabtan ya saki, laluba ka ji shi da nasa yan uwan ya saki, laluba ka ji shi da nasa iyalin ya saki. Da haka zance ne ake gabatar da shi, aikin kuma an rusa. Wallahi wancan tsofin da muka rena su muke cewa wajen zaman fi su ilimi, wallahi ina faɗa ina maimaitawa, da yawan su sai sun shiga gidan aljanna, al'ummar wannan lokacin tana kallon su. Saboda ita lahira gidan ma'aikata ne, ba gidan masu zance ba. Wa za ka je kai wa tilawar Qur'ani a lahira? Allah da ya sako da Qur'ani?
Gaskiya ne.
Aiki aiki ake so. Waskuru ma fi, ku kiyaye abin da yake cikin sa ku aikata. Su sun aikata, kun ce ba su da karatu, to ba su da karatu, sun fi ku aiki. Kowa ka ɗauko, ina maimaita wannan karatun a koda shi, duk wanda ka ɗauko yana fara mazancen zumuncin kakanninsa da iyayensa, zaka ga ya takumi, zai ce wayo, ina za mu iya abin da suka yi.
Kuma sai karambanin sa ta sai ka ja ce duk da mun fi su karatu, karatun da kuka fi su kawai zance kuka fi su, sun bi ku kiyaye karatu. Saboda mutumin da ba wani mutumin da ya yadda ya zauna bai da malami. Ai akwai al'adar da malamin gida, ko kowane gida ka ji an ce gida kaza suna da malamin su, kuma duk malami ya san gidajen da ba za a yi suna ba a wannan gidan sai da shawararsa, ba za a yi yanka ba sai ya zo yankan layya ma sai shi zai zo ya yanka, kuma in Allah ya da in ya yanka akwai abin da sai an ɗauka an kai masa. Allah ya saka musu da alkhairi, ya jaddada musu rahama, ya ba mu albarkacin su. Wallahi zumuncin su da ayyukan su ya kai aika wasu da shi. Allah ta'ala ya biya buƙata. Allah ya yafe mana mu kuma da gajiyawar mu. Summa tawallaytum min ba'd zalika.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Summa tawallaytum min ba'd zalika. Allah ya ce bani Isra'ila duk wannan karatun da aka yi muku na sa ga dutse kamar ya faɗo muku, kuka kwanta kuna roƙona na yafe muku, ba za ku ƙara maimaita ba, ga a taurar za ku riƙe. Ya ce amma fa a ƙarshe sun matawallaitum ba da zalika, sai da na ɗauke dutsen, wa izna taqnal jabala fawqahum ka annahum zullatun wa zannu annahum wa annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum bi quwwa waskuru ma fihi la'allakum tattaqun. Yace amma da aka zo sai da aka baku kuka ga na ɗauke dutsen, an dawo gida da kura Annabi Musa. Annabi Musa yana cewa to ai kaza, kuka ce wallahi ba za ku yi ba saboda na ɗauke dutsen yanzu. Sun matawallaitum min ba'da zalika, kuka kau da kai kuka juya da baya bayan wancan alƙawarin da kuka yi wa Allah. Falaula fadlullahi alaikum, ba dan baiwar Allah madaukakin sarki a gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahmar Allah madaukakin sarki a gare ku, da kuntum minal khasirin, da kun kasance a cikin masu asara. Wato duk wanda kaga bai taɓe ba, to rahmar Allah ce ta kai shi. Duk wanda kaga bai taɓe ba, rahamar Allah ce ta kai shi. Wannan shine karatun da manzo Allah ya faɗa a cikin Sahih Bukhari.
Sallallahu.
Yana cewa la yadkhulu saddidu wa qaribu fala yadkhulu ahadukum aljannata bi amali. Ku nemi katari, ku nemi kusaci, ɗayan ku ba zai shiga gidan aljanna da aikinsa ba, aikin ba zai kai ku ba. Wani sahabi na zaune sai ce walau anta ya Rasulallah, ko kai aikinka ba zai kai ka ba? Wasu na cewa wannan sahabin balaraban ƙauye ne, amma ni balaraban birni ba san me zai faɗa ba. Kai a tunaninka da naka ilimin, kai ɗan birnin, ka taɓa ji a labarin wani wanda ya bauta wa Allah ya ji tsoron Allah sama da manzon Allah? To ma'aiki ya ce ba wanda aikinsa zai kai shi gidan aljanna. Idan zaka tuna aiki, ai ba naka aikin zaka tuna ba, sai ka fara tuna uban ma'aikata gabaki ɗaya, jagoran ma'aikata gabaki ɗaya, wanda yayi aikin da ba wanda zai iya aiki irin nasa.
Sallallahu.
Zalamtu sunnata man ahya zalama ila anisha kad ba ku durra min warad. Sai ce ko kai ma naka ba zai kai ka ba? Sai ce walau ana ko illa, sai dai ni nawa illa, saboda a bayan nasa sai illa ta zo, illa an ya tagammada ni Allah bi rahmatihi, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Allah da rahamarsa ba. To wata falalar Allah? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Da falalar Allah da rahamarsa to lalle ai farin ciki. To menene rahamar Allah ɗin nan? Ana ta lalume sai gashi Allah ta'ala ya fasa kwan gaba ɗaya cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
رحمة للعالمين.
Ba fa don komai aka aiko ka ba, aikenka an aiko ka ne ka zama rahama ga dukkan talikai gaba ɗaya. Sai manzon Allah ya ce to in ba ku gane rahamar ba, ana rahmatul muhdat, ni ne rahamar da Allah ya yi kyautarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma mu ji farkon hadisin fa, saddidu wa qaribu, ku nemi katari, ku nemi kusaci. Shine kullum za ku dinga jin shehunan mu suna alƙara kusanci. Wannan alƙara kusancin ba ƙaramar addu'a ce mai tsada ba. To kai mai ka aikata ma balantana ka yi tsammanin cewa wani aikin ka zai kai ka labari. Ga manya-manyan ma'aikatan can wanda har su kuskuren su ma lissafawa ake. Annabi Adam ya zo lahira bai da wani kuskure, tarko aula Face cin yar itaciya. Yi magana ya ce ba zan iya ba. Annabi Nuhu ya zo lahira bai da wani abu da ya yi in ban da ɗaga hannu da yayi addu'a ya ce azaba da sako. Zo ka yi ceto ya ce ba zan iya ba. Annabi Ibrahim ya ce dan taimakon addini da ƙoƙarin kare kaina daga faɗawa shirka na faɗa abin da ba haka yake ba sau uku, ina jin tsoron mu game da Allah yau. A ƙoƙarin kar ya faɗa shirka ba, zo ka yi bautar gumaka yake ba da lafiya. Ya kakkarya gumaka, waye karya? Sai ce babban su ne. Irin wannan ce tarku aula na abin da ba daidai din ba da ya faɗa. Amma yau an ce zo ka je gaban Ubangiji, ya ce wallahi tsoro nake ji. Annabi Musa ya ce a kuskure na da kiba kibdi ya mutu. Annabi Isa zo ka je ka yi magana, ya ce ni fa ni tun da nake ma ban taɓa yi wa Allah laifi ba, ni hanyar yi wa Allah laifi ma ban sanya ake yi ba. Amma dai ina tabbatar muku Allah yau yayi fushin da babu wanda ya sai je ya tsaya gaban sa in ba Annabi Muhammadu ba. In dai so kuke a samu mafita, to kawai ku je ku same shi. Ana rahmatul muhdatu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da a wata ruwayar ya ce sai in duka na yi sajjada a ce na yi ceto, sai na zo in kama hannun mutum 70,000. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, mutum 70,000 kawai? Sai ce ai in na kama 70,000 din, kowanne ɗaya ma sai ya kama mutum 70,000 a cikin su. Haka su ma wa'ancan da sai an ninka sau uku sau uku. Yace to wa'annan ne sahun farko masu tafiya gidan aljanna. Yace ya Umar, duk wanda ka gani a gidan wuta fa wanda ban kama hannunsa ba dan a wannan ranar ko annabin Allah sai na kwantar mar da hankali tukuna zai samu nutsuwa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana kusanci da manzon Allah, Allah ya kara mana kaunarsa. Kusanci da shi sansa ne kawai, sansa kuma alama sa ka dinga masa salati. In an ambace shi kaji kana girmama shi, gwargwadon yadda kake ganin girman annabi, gwargwadon yadda kake son sa, gwargwadon yadda zaka girmama shi. Ana ta rigima da kai iyayen manzon Allah kana suna yan wuta ne, ka rena takalmin annabi, ka rena abubuwan annabi, yaushe zaka ce kana ganin girman manzon Allah? Ai ba za mu gane ka ba. Mai tambaya na farko ce menene hukuncin sai da likafani? Halal ne, ya halatta sai da likafani. Sai dai wannan kasuwa ai ba za a ce Allah ya kawo kasuwa mai yawa ba, ko an ce Allah ya kawo kasuwa? Allah dai ya amfana. Ni dai zan ba da shawara mai sai da likafani ya dan samu wani abu ɗaya raba da shi na ya duka sai na siyarwa tare, ba iya likafani shi kadai ba. Shin ya tabbata bayan karanta wattin wa zaitun a ce bala wa ana ala zalika min shahidin? Tabbas ya inganta a cikin hadisin Imam Tirmidhi, duk da wasu malaman sun ce bai inganta ba, to amma aiki ne na fadailul a'mali, ba laifi idan an aikata. Nafila lokacin da limamin juma'a yake huɗuba shi yafi dacewa ko barinsa? Barinsa ne yafi dacewa. Me yasa? Da yawa sun dogara da hadisin sahabin da ya zo masallaci, hadisin Bukhari. Yana zuwa masallaci sai manzo Allah ya ce masa kai sallah ne? Sai ce masa a ban yi ba da sallah. Sai ce tashi kai sallah. To sai suka ce ai tunda annabi ya ce ai sallah idan liman yana huɗu ba laifi idan ka zo kai sallah. Malaman mu ba su yarda da wannan ba. Ibn Hajar al-Asqalani, ɗaya daga cikin malaman Shafi'iyya da yayi sharhin Sahih al-Bukhari, cikin Fathul Bari ƙarƙashin wannan hadisin yayi dogon sharhi. Ya ce dalili na farko, wasu malaman sun ce wannan wanda ya zo sallar bai sallar asuba ba ne, da ya shigo ya zauna sai manzo Allah ya ce masa kai sallah ne? Sai ya gane asuban nan ake nufi, sai fa ya yi ta zai yi azhar. Sai ce mato tashi kai, shine yayi sallah raka'a biyu ya zauna. Wasu malaman suka ce a'a, yayi sallar asubar, amma dai ai ga abin da ya faru bayan an tashe shi. Ai wasu ruwayoyin sun zo cewa bayan idar da sallah sahabbai sun yi ta ɗaukowa kaya sun bashi, tufafinsa ne, kowa ya yi ado ya zo masallaci, shi kuma tufafinsa a yage. Sai dai ya samu wani wuri ya zauna ba wanda ya gan shi. Da manzo Allah ya hange shi sai yake so ya nuna wa ɗan uwansa halin da ɗan uwansu yake ciki, ba shi da rigar zuwa masallaci. Sai ce masa tashi kai sallah. Sai tashi ya sallah raka'a biyu. Da ya sallah raka'a biyu, su kuma sun gane tunda ake manzo Allah bai taɓa cewa wani ya tashi ya sallah ba sai wannan. Da haka ana idar da sallah kawai suka fara ɗaukowa kaya suka bashi, wato saƙon ya zo mun gane.
Amma ba tahiyatul masjid ba. Imam Ibn Hajar ya yi maganganu masu zafi, yana tahiyatul masjid a yanzu, a yanzu da ake huduba, hudubar da aka ce ko atishawa mutum yayi ba za ka ce ya ce alhamdulillah, ba za ka ce masa yarhamakallah ba. Hudubar da aka ce idan mutum yayi magana a lokacin da ake yin ta ma shikenan a sallarsa ta samu tawaya. Wanda ya ce masa ma yayi shiru yayi lagau, ballantana wanda yayi magana. Malamanmu suna cewa to me hikimar mai da sallar juma'a raka'a biyu in ba dan hudubar ba, da aka ce idan liman ya zo an fito kun shiru? Ba ku ji an ce ɗaukan list ma da ake na masu zuwa masallaci da wuri ana fara huduba ɗaukewa ake ba? Ai shiru ake so wannan hudubar ita ce maimakon raka'a biyun ta. Ka taɓa ji liman ya shiga sallah kuma a shiga wata sallah? Kai, bai yi ba. Malamanmu ba su yadda da wannan ba. Da aka barinsa ya fi alkhairi a fahimtar. To wannan kamar mace ce take tambaya. Mata suna zuwa tafsirin nan ko wani ne zai kai mata sako? Ta ce ta ɗauki azumi. To ta ce jini ya zo mata da misalin ƙarfe 11. To daga nan kuma ta ci abinci sai ya ɗauke. To kuma ba ta ƙara ganinsa ba har kwana 5. Kuma al'adarta ta saba kwana 3 take yi. To shin wannan wanda ya zo ɗin shi na ciwo ne? Ba na ciwo ba ne, na al'ada ne mana. Tunda lokacin al'ada ce zo, al'ada ne. In na ciwo ne ai su ne mata su suka fi kowa sani, ai akwai bambanci tsakanin jinin ciwo da jinin al'ada. Kalar su ma ai ba ɗaya ba ne. Wannan yana da duhu duhu, wannan kuma za ta gan shi jan jini ne haka kamar alamun jini na ciwo. Sannan idan ya ɗauke bai kamata ta sha ruwa washe gari ba, har ta bari sai kwana 5. Ranar da ya ɗauke mata ɗin nan washe gari za ta ci gaba da azumi. Gaskiya mata suna da buƙatar a zo a ƙara musu bita akan menene ma ɗaukewar jinin. Suna da kyau, yana da kyau gaskiya a sake musu bita. Al'ada fa in ta ɗauke ta riga ta ɗauke. In dai ba ki ƙara ganin sa ba, to alama ya take. Washe gari shi ne tashi da azumi. Dan kika tashi da azumi shi, amma ba za a cewa ana jiran su tsawon kwana 5 da sai ya dawo ba, idan ya ne kuma bayan ya riga ya ɗauke. Ai ya ɗauke, ya riga ya ɗauke. Har san da sai kin rama. Yanzu dai shi ne abin da ka faɗa mata, gwargwadon lokacin da ta yi wannan jinin, iya awannin da ya ɗauke, shi ne iya lokacin da aka ɗauke mata sallah. Sauran kwanakin da za ta rama su. Da ma azumi yana da aka ta san sai ta rama. To sallolin su ma sai ta rama saboda ba al'ada ba a wannan lokacin. Ta zauna ne jiran al'ada dawo ko ba ta dawo ba. Wallahu a'lam. Allah ba mu da
Allah. Kuma allura lokacin azumi haka.
Wallahi wannan matsala ce mai rikici ƙwarai da gaske, matsalar allura.
Na'am.
Saboda ita ta sharɗanta barin azumin.
Na'am.
Barin azumin da zuwan ji. An ji an yi wani abu da jinin bai zo ba, idan kwanakin sai zo sai ta yi azumi, ba za ta yi azumi ba. Sai dai kuma wannan wata matsala ce da za a koma a janibin lafiya da sauransu a tattauna da likitoci ta fuskar da ya sa ma tukuna aka yi haka ne. La'alla larura ce, la'alla ba larura ba ce. Wasu su da yawa suna yi ba ta fuskar larura ba, kawai ita wata azumin yau ce, wani kuma a ce ta ba ta nazari kuma mai tsayin gaske da kuma ma'aunai irin na zamani, wallahi.
Ga mara lafiya haka in zai yi allura sai da azumi shi kuma.
Ok, allura shi kuma ga mai azumi, allura kashi biyu ce. Akwai allura mai abinci, akwai allura mai magani kawai. Allura mai magani kawai malamai sun tafi akan ba ta karya azumi.
Na'am.
Amma allurar da za a yi ta mai abinci kuma da za ta nuna mutum abinci ba ta halatta ba. In an yi ta kuma tana karya azumi. Amma marar abinci ba ta karya azumi.
Na'am.
Wallahu a'lam. Sallu ala Annabi. Amin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم